Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau ma dai muna tare da An yi sallah lafiya?
Maryam Umar. Lafiya ƙalau.
Ina Rukayya? An ce ta ci nama ciki ya abin nan ko?
To, na dai samu ta farfaɗo da ƙyar.
To shikenan, za ta shigo cikin shirin anjima. Masu kallo, za mu tattauna ne dangane da wani bidiyo da Maryam ta turo min, inda wayansu 'yan mata biyu suna korafi akan cewa matan gida sun hana a ƙara aure, sun hana mazajen su ƙara aure. Sai na ce mata a'a. Na yi mata reply ne cewa ni ban yarda da wannan abin da matan nan suka faɗa. Mafi yawancin ba ma mace da ta rasa miji yanzu, zaɓe ne da suke yi shine. Maryam ta ce a to ya za a yi to mutum ko ya zaɓi abin da baya so? Na ce to kaga inda magana take. Ko ba haka muka yi da ke ba?
To ai babu yanda za a yi ka auri abin da baka so ba, ko ba haka ba Anty Ruky? Ka ji ita ma ta ce eh, babu yanda za a yi baka son abu kai bai maka ba. Ko kasuwa ka je zaka siya abu, zaka ga abu kai bai maka ba.
Maryam, maza sun fi 20 da za su zo muku, a ce duk a cikin 20 nan ku ji tsoron Allah ku ce babu wanda bai muku ba, wani irin rayuwa ne wannan?
Eh to ai abin da zaka duba wani ba kyau za mutum zai duba ba. Yanayin ya ma zan ce halayya da kuma qualities ɗin mutum shi zaka duba. Akwai kuma wanda zaka gani duk abin da kake nema ya tara, amma kuma hali babu, sai a hankali.
Duk a cikin misali 20 a ce babu mai addini, babu mai sana'a mai kyau, babu mai aƙida, babu mai hali ba, duk a cikin. Kai.
Gaskiya ambassador, ba zan ɓoye maka wani abu ba. A yanzu idan zaka ta za maza, misali yanzu kai mace ne, maza 10, kana da samari guda 10 za su zo maka. To gaskiya bai wuce ka samu ɗaya shine na aure. Shi ma sai an yi da haka.
To me yasa ba za a auren ba to?
Za a samu. A shi ne ai nake maka bayani, shi ma sai an yi da haka za a samu a fito a auren na. Yanzu wasu mazan kawai in suka zo wurin mace ba auren ba ne a gaban su. Can shirme ne.
Shan ice cream.
Yawwa, a je shan ice cream. Wani kuma shirme ne, wani kuma kawai zai ga budurwa ne ta mushi, ai yarinyar nan tana da abin da nake so, bari in bi ta. Kaga meanwhile idan yana da kanwa kamanta, ko kuma yana da ƙanni, ko yana da yaran yayi irin dai da sauransu, ba zai so a mata abu a musu irin abubuwan da yake ma 'ya'yan wasu ba. Amma wani kuma burin shi shi dai kawai ya zo wurin yarinya da ya lalata 'yar mutane ya yi gaba.
Ni wannan wani dogon bayani kike maganan dai shine ni ban yarda a ce mata sun rasa wanda zai aure su ba.
Ai
Magana gaskiya ban yarda da wannan ba.
yau to yanzu bari maka wannan bayanin.
Yauwa.
Akwai mijin da zai zo ya ciwon matar shi. Yanzu ka lura, bari don misali da matanmu na nan arewacin Najeriya. Yanzu mace idan ta kalli gidanta ta ga tana jin daɗi, babu abin da ta rasa. Ita fa ba ta da wani buri da ya wuce ta ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan ita kaɗai. Ba ta ƙaunar wata ta zo ta ce ita ma ta rabu mijinta, ko kuma ya ce mata zai ƙara aure. Idan har mace tana jin daɗi a gidanta, wallahi ba ta taɓa yarda a mata kishiya ba.
Saboda me?
Sai dai mijin ya fi ƙarfin gidan shi. A'a, tana tunanin ai kishiyar nan akwai abin da za ta zo ta tare mata na jin daɗin da take yi.
To a ce dama sai to kin
Saboda tana tunanin hidima zai ƙaru mishi, akwai abubuwan da za a yanke a rage mata.
a'a, in hidima ai akwai wanda yes aure yana gani ƙiri-ƙiri bai halatta ma ya ƙara aure ba misali. Bai iya kula da gidan shi da makamantansu.
Haka ne.
Wayannan ba su muke magana ba. Muna fa magana akan ready made ne wa'yanda sun cika sun eh.
Ai ready made ɗin nake maka magana. Misali kai yanzu ready made kana da mama, matar ka ɗaya, maman Nana ko misali. Sai ka zo ka ce maman Nana ina so in ƙara aure kaza da kaza. Ita fa abin da za ta duba, to me na rage shi da shi? Ka gane da irin abubuwan nan.
Amma ita mama nan ta manta cewa Allah ne ya rubuta ya ce a ƙara.
To ai wasu matan suna mantawa da haka.
Misali Allah ne ya ba da ya yarje.
Za ka ga wata ta taso a gidansu iyayenta huɗu ta samu. Mamata tana da kishiyoyi, ko kuma mamata ce amarya tana da kishiyoyi, ko ma mamata waye tana da kishiyoyi a tsakankani. Amma daga lokacin da aka ce ta yi aure ta je gidan miji, sai ta fara tunanin ya za a yi mijina ya min kishiya, ai wallahi ba zan zauna da kishiya ba.
Ni dai magana na gaskiya ban yadda cewa ku 'yan matan da aka nuna ku kuna wani wai a bar ku a ƙara aure nya nya nya, ni ban yadda ba.
Ai to ko 'yan matan ko 'yan matan da suka yi magana.
Kawai ƙyale-ƙyale ne wannan Maryam, kawai kina ƙyale-ƙyale ne, kuna zaɓe ne kawai.
Ai yanzu ina son faɗa maka wani abu. Ai ko 'yan matan da suka yi magana, abin da zaka lura sun ce mata suna cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, amma su a nan sun ce ciwon 'ya mace na ɗa namiji ne.
Eh. Shine magana na gaskiya.
Saboda namiji zai ga yarinya yana so, amma a lokacin da zai je ya ce matar shi wance ina so in ƙara aure, to daga nan rigima zai tashi.
Ni ban yarda da wannan ba.
Gaskiya akwai shi.
Ƙyale-ƙyalen ku ne yasa ba ku aure kawai shine kuna zaɓe.
Gaskiya ba wani ƙyale-ƙyale.
Masu kallon mu, bari mu je mu amshi wannan saƙo, in muka dawo za mu zauna da Rukayya.
Idan ba ku bari mazajenku sun ƙara aure ba, to mu 'yan mata ya kuke so mu yi?
Ana cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma ni a nan na ce ciwon ƴa mace na ɗa namiji ne.
Ana cewa mu mata muna da tausayi, amma me yasa ba za ki bari mijinki ya ƙara aure ba bayan yana da wadatar yin haka?
Shin baki san da cewar 'yan mata da zawarawa sun yi yawa a gari ba? Kanki kaɗai kika sani, ke ba za a shigo miki gida ba?
To tun wuri ki canza tunani.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. A Rukayya, barka da shigowa.
Barka dai.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Na ji amin wata kullalla.
Me aka ce?
An ce da ci nama.
Eh to a kawai ta faɗa.
Okay.
Kin ci naman ko baki ci ba?
A na ci nama, alhamdulillah.
To ke ba gare ta yi.
Amma bai sa ni zabo gai.
To ai shikenan. Kina bibiya, kina jin da muka tattauna tare da abin nan. Ni na ce kilikilan ku ne, amma kar ku ce wai mata gida ne suka hana aure. Ni kilikilan ku ne zabi. Wata tana son sai dogo, wani sai kaza, wani sai mai kuɗi, wani sai mai mota. Wannan shine. Amma mara ita ta ƙi da wannan magana.
Na ji daɗin abin da ka faɗa yanzu da ka ce kyale-kyale. Ka san me ya to ambassador, daga mazan har matan. Kowa ya sa wani buri nashi na daban.
To.
Ba wai auren ake so a yi don Allah ba.
Masha Allah.
Shi namijin shi ma sai fara.
To.
Yar doguwa, yar caras caras.
Yawwa.
Ka gane? Mu kuma mata muka ce ai sai ready made.
To.
Kamar yadda Maryam ta faɗa. Sai mai mota, sai mai aiki, sai wanda da ya cika yake da gidan kanshi. Ka gane? Yanzu an daina kallon auren a matsayin ibada. Ko ma duk wanda ya zo miki, in dai an yarda da addinin shi da kuma akwai sana'an shi. Kawai to iyaye su aura ma yarinya wannan mijin. To yanzu duk ba ma kallon irin wannan abin. Sannan abu na biyu da nake so in yi magana a nan shine su mazan yanzu ba su aure.
To.
Wallahi mazan ba su aure.
Ai ku ne ba ku yarda aure.
Wallahi ba haka bane.
Kuna zaɓe.
Su ma suna zaɓe ai.
Too selective.
Wallahi su ma suna zaɓe.
A gani?
Ka san me yasa na ce maka haka? Su mazan yanzu su ma kawai tunda suna samun cikas. Suna ganin A gari?
Ta ina suke samun cikas? A gurin ku dai.
To.
Yanzu bari mu yi maganar Maryam, ba gulma bane. Ai tana kallon mu. Zaki ce Maryam ba ta da samari tsakaninki da Allah?
Gaskiya akwai samari.
Alhamdulillah.
Don kullum aka fita sai an sai an taya.
Masha Allah. To yanzu me yasa ba duk a cikin su ba mai addini?
To
Ba wanda ta yadda da tarbiyyar shi ba
To bari in gaya ma gaskiya. Ba wani ne ta muke tare ba?
Eh.
To ai samarin ma dai yan bana ja'u ne.
Ai ka ji kuma.
Wallahi Allah ba ka san Allah ba magana zaɓi bane.
A'a, kuna zaɓe ne.
Wani ya zo ko ranar farko zai fara gaya miki abin kamar dai kamar abin arziki, amma daga nan kuma to ya baby, ina za mu haɗu ne? Ya kamata mu dan haɗu. Ka gane? To wannan na aure ne?
Kai.
Ai yawanci su fa ba auren fa ke kawo su ba fa. Kawai dai shan minti ne ke kawo su a ji a dan taɓa life, daga nan kuma kawai ya ware. Idan ke mai son kuɗi ne, ya baki kuɗi ya ƙara gaba, shikenan. To yawancin mazan fa haka suke. Kafin ka samu mai cewa eh zan aure ki daga gaske ko, to sai an tona.
Ni dai ina da ja.
Sannan bari ka ji wani abu.
To.
Su matan aure na gida ba su son a musu kishiya bane. Abu na farko shine gidan ma bai wadata ba. Kuma ka san yana da kyau aka ce idan zaka yi aure ka san zaka yi adalci a tsakanin gidanka. Kar ka je ka auro mata ka san a gidanka ma ba ƙoshi ba, a gidanka ma ba a wadata ba, yaranka ba sa zuwa makaranta, sannan ba su ma samu yadda ya kamata ba, kuma Kila ma gidan haya kake.
Kila ma gidan haya kake.
To ina maganin ƙara aure a nan gurin? Kaga kafin mutum namiji ya fara tunanin ƙara aure, ya san cewa a gidan shi fa an ƙoshi.
Wanda dama yana cikin ƙa'idojin ƙara aure ma musulunci.
Akwai wadata. Yawwa.
Sai ka san za ka iya ɗaukan wa'ancan nauyukan da ke.
To ka gani, yanzu rayuwar mutum yanzu ta yi tsada.
To amma ai akwai wanda su Allah ya hore musu za su iya, amma in suka zo gurin ku wata fa in ba kyakkyawa bane, dan dogo, dan ya kike, ni ba da ke nake ba, kina dariya. Ba za ta aure shi ba.
To ai Ba haka bane. Ka san wani abu, shi rai kowa da abin da yake so. Yanzu wani ya ce shi fara yake so, wani baka yake so.
Daidai da Maryam.
Ba bakin mu ɗaya ba, gaskiya nake ga maka reality.
Wayannan bayan Allah ba gaskiya suke so ba.
Wallahi ba bakin mu ɗaya bane.
Duka kawo ƙarshen wannan shiri. Mu dai muna gaya mata, in za ku yi aure, ku za ku yi aure don Allah, banda leƙe-leƙe, banda hange-hange. Ehe. A madadin Maryam da ta riƙe mana kyamara, Salisu Umar tare da Muke cewa.
Ruqayya Mas'ud.